أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya yi daidai da 26 ga watan huɗu miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2024. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu cikin Shama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imam Tirmizi alaihi rahmatullah, wanda muke karanta siran manzan Allah da sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da halayen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. In ba mu manta ba, muna babu ma ja'a fi qira'ati rasulillah, babin da ya zo zai yi bayani akan karatun Annabi Muhammad, yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin karatu, a ma'ana karatun Alkur'ani. Daga hadisi na 299, wanda ya ce: haddasana Qutaybah ibn Sa'id sanan Laisu an abi an ibn Abi Mulaika an Ya'la ibn Mamlaka annahu sa'ala Umma Salma an qira'ati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, فإذا هي تنعت قراءة مفسرة حرفا حرفا. Daga Mamlaka ya tambayi Ummu Salma akan karatun manzan Allah, yaya manzan Allah yake karatu. Fa idha hiya tan'atu qira'atan mufassaratan harfan harfan, sai gashi tana kamanta karatun manzan Allah harafi harafi, ma'ana tana suranta yadda manzan Allah yake tartil, yake rera Alkur'ani mai girma. Hadisi na 300. Haddasana Muhammad ibn Bashar haddasana Wahab ibn Jarir ibn Hazim haddasana Abi an Qatada qala qultu li Anas bin Malik kaifa kana qira'atu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Qala maddan. Daga Muhammad ibn Bashar, daga Wahab ibn Jarir ibn Hazim, daga babana, daga Qatada ya ce, na ce ma Anas ibn Malik, kaifa kana qira'atu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yaya karatun manzon Allah yake, ma'ana yaya manzon Allah yake karatu? Qala maddan, yace manzon Allah yana jan karatu, ma'ana manzon Allah baya ɗaukan karatu da sauri-sauri, a'a, da aji yana ja. In yace alhamdulillahi rabbil alamin, sannan ya ce arrahmanir rahim, ma'ana manzon Allah baya cakuɗa karatun, kaji yana yin shi da sauri-sauri, wasu harufa suna shiga wasu, wasu ayoyi suna cuɗanya da wasu. A'a, manzon Allah yakan ajiye karatun kalima kalima, yana karanta Alƙur'ani maddan. Sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ja Alƙur'ani. An gane ko? To wannan wato zai fahimtar da mu cewa idan za mu karanta Alƙur'ani, na mana bayani kusan a wancan satin, abin da ake nufi, wato ake so mutum ya samu cikin karatun Ƙur'ani shine tadabbur, yana bibiyan ayoyin Alƙur'ani, yana fahimtan wa'azin da yake cikin Alƙur'ani, sannan kuma yana wa'azantuwa da abin da yake cikin Alƙur'ani, kuma yana samun tafakkur yanda Allah yakan yi nuni: afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusifat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Kaga wannan Allah yana maka nuni ne me ka kula da waɗannan ayoyi, ko Allah Ubangiji, ayoyin da Allah Ubangiji zai na nuna maka A je a bibiyi kissoshin waɗanda suka gabata na annabawa da a samu wa'azi da ibra a ciki da sauransu dai. An gane ko? To wannan kenan. حدثنا علي بن حجر حدثنا يحيى بن سعيد الأموي عن ابن جريج عن ابن أبي مليكة عن أم سلمة قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقطع قراءته يقول: الحمد لله رب العالمين، ثم يقف، ثم يقول: الرحمن الرحيم، ثم يقف، وكان يقرأ مالك يوم الدين. Tace wannan hadisi na Ali ibn Hujur daga Yahya ibn Sa'id al-Umawi, daga Ibn Jurayj, daga Ibn Abi Mulaika, daga Ummi Salma. Qalat, ta ce, kana nabiyyu yaqta'u qira'atahu, manzon Allah yana yanke karatunsa, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsayawa a aya aya, yana yanke karatu. Summa yaqifu, sai ya tsaya. Summa yaqulu, ma'ana yaqta'u qira'atahu, yaqulu, sai ce alhamdulillahi rabbil alamin. Idan ya ja ayan sai ya tsaya ya shiru. Yawmiddin, a'a, in yace alhamdulillahi rabbil alamin sai ya shiru ya tsaya. Arrahmanir rahim, sai ya shiru ya tsaya. Maliki yawmiddin, sai ya shiru ya tsaya, ko maliki yawmiddin. An gane ko? Maza Allah yakan tsatsaya a wato manzon Allah ya qata'u qira'atahu, yana yanka karatunsa, baya yin karatu kawai sardan ayi ta zubo shi kawai ba tare da kula da abin da ya shafi wajen waƙafi. Annabi zai yi waƙafi, wajen madda zai yi madda, wajen gunna zai yi gunna, domin shine mafi sanin Alƙur'ani ɗin. Duk wanda zai karanta Alƙur'ani to ya ji ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi shine aka saukar masa da Alƙur'ani ya karanta, kuma sahabbansa radiyallahu anhu suke rubutawa daga manzon Allah. Dan haka ko gwanayen Alƙur'ani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato sun ji ne daga manzon Allah. Duk wani abin da za a rawaito maka na yadda ake karanta Alƙur'ani da tajwidi, gurin gunna a masa gunna, gurin idgami, gurin abubuwa na ƙa'idodin izhari da sauransu, duka daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. حدثنا قتيبة بن سعيد سنة الليث عن معاوية بن صالح عن عبد الله بن أبي قيس قال: سألت عائشة رضي الله عنها عن قراءة النبي صلى الله عليه وسلم، أكان يسر بالقراءة أم يجهر؟ قالت: كل ذلك قد كان يفعل، وربما أسر وربما أجهر وربما جهر. قلت: الحمد لله الذي جعل في كل شيء سعة. Daga Qutaybah ibn Sa'id yace Allaisu ya ba mu labari daga Muawiya ibn Abi Salih, daga Abdullahi ibn Abi Qaisin qala, ya ce, sa'altu Aisha, na tambayi sai da tuna Aisha radiyallahu anha, an qira'atin Nabi sallallahu alaihi wasallama, dangane da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake karatun Alqur'ani. Akana yusirru bil qira'ati am yajhar? Manzon Allah yana ɓoye karatu ne in zai karanta Qur'ani ko yana bayyanawa? Qalat, sai ta ce, kullu zalika kana yaf'alu. Manzon Allah yana yin duka. Wani wajen manzon Allah mu ji ya ɓoye karatu, wani wajen kuma mu ji manzon Allah ya bayyana. Ma'ana wani lokaci annabi yakan bayyana karatu, wani lokaci kuma yakan ɓoye. Kullu zalika qad kana yaf'alu, duka gaba ɗaya ya zamo yana aikatawa. Wa rubbama asarra, wani lokaci, wa rubbama asarra, wani lokaci za mu ji ya sirrance karatu. Wa rubbama jahara, wani lokaci kuma da mu ji manzon Allah ya bayyana. Shi ya kashe sabila da yana saka mishi tripod ɗin shi yana rawa. Na'am. Wa rubbama asarra, wani lokaci za mu ji ya ɓoye. Wa rubbama jahara, wani lokaci kuma manzon Allah sai mu ji ya bayyana. Qultu, sai nace, alhamdulillahi allazi ja'ala fi kulli amrin sa'a. Godiya tabbata ga Allah wanda ya saka yalwa a komai da komai. To kaga manzon Allah wani lokaci yana bayyana karatu, wani lokaci yana ɓoyewa. Saboda haka malamai suka ce da ka karanta Alkur'ani da zuciyanka Bakinka baya motsi da ka karanta bakinka yana motsi, wanne ya fi? Sai aka ce ka karanta bakinka yana motsi shi ya fi akan kana bin sa da zuciyanka. Abin da aka fi so shine in zaka karanta Alkur'ani ka haɗa abu guda biyu: zuciyanka yana yi, sannan bakinka yana motsi, yana furtawa. An gane ko? Amma idan ka yi da iya zuciyanka shi ma ya yi, amma ana son bakinka yana motsi, yana furtawa. To kaga ko anan za a yi kiyasinsa da zikirin Allah. Zikirin Allah yinsa a ɓoye wani lokaci da yinsa a bayyane wani lokaci. Ba wanda ya hana a yi zikirin Allah a bayyane, kamar yadda akwai hadisan da suka zo suna nuni da yin zikiri a bayyane. Ba kuma yanda ya nuna a iya ɓoye za a na, wato ba za a yi a ɓoye ba, kamar yadda da akwai ayoyi da hadisai da suka zo suka nuna yin zikirin Allah a ɓoye. Amma duk wanda zai ce maka iya a ɓoye kawai ake yin zikiri, ba a yin sa a bayyane, to ya jahilci wani abu, dan bai san, kila bai san hadisan da suka nuna bayyana zikirin ba ne. Ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa wanda za mu ga wani lokaci annabi yana tafiya da wani sahabinsa, sai suka ji wani mutum ya ɗaga murya yana zikiri. Sai wani sahabin manzon Allah ya ce, "Wannan ai riya yake yi." Manzon Allah ya ce, "Kalka ce masa mai riya, ka ce shi awwahun ne, awwahun ne shi." Allah ne ya ce Ibrahimu awwahun halim. Annabi Ibrahim awwahun ne, mai yin ahu ahu ne, ma'ana mai ɗaga murya da zikirin Allah ne. Aka ce ma'anan awwahu, in ya ce ya yi zikirin Allah ya ɗaga murya, to sai an ji amsa kowansa a cikin jeji, sai an ji amsa kowan muryansa yana maimaituwa a cikin jeji, sabila da yadda yake ambatan Allah. Kamar yadda za mu ga hadisan inna lillahi mala'ikatan sayyahuna fil ardi ko yabtaguna majalisar zikiri, fa iza marru bi qaumin yazkuruna Allah tanadaw halummu ila hajatikum fayahuffuhum bi ajnihatihim ila as-sama'i dunya. Allah yana da mala'ikun da suna yawo suna neman majalis, gurin da aka zauna ana yin zikiri, ana yin zikiri. In da su suka ga an zauna ana zikiri, sai su ce ma 'yan uwansu, "Ku zo, ku zo, ku zo, ga abin da muke nema nan." Sai su zo su kewaye waɗanda suke zikirin har sai sun dangane da saman duniya, su kewaye su da fukafikinsu. Ga hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce majtama'a qaumun fi baitin min biyutillahi yadrusuna kitaballahi wa yatazakarunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa haffathumul mala'ika wa zakarahumullahu fi man indahu. Duk lokacin da wasu suka taru a masallaci suna zikiri ko suna karatun Alkur'ani, wani zai ce, "To ai wannan karatun Alkur'ani ake nufi." Karatun Alkur'ani wani shashi ne na zikiri. La ilaha illallah ma zikiri ne, tasbihi ma zikiri ne, la haula wala quwwata ma zikiri ne, subhanallahi wa bihamdihi ma zikiri ne. Duk abin da ake ambaton Allah da shi, sunayen Allah gaba ɗayan su zikiri ne. Dan haka ba iya karatun Alkur'ani bane. Yanda ya halatta mutane su taru su ɗaga murya suna karatun Qur'ani, haka ya halatta a ɗaga murya ana ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ga hadisin Muawiya nan da yake cewa ni ne mafi ƙarancin wanda suka rawaito hadisai daga manzon Allah. Ya fito daga gida sai ya samu a masallaci an zauna an yi kewayo ana zikiri, an zauna an yi da'ira ana zikiri. Manzan Allah ya ce, "Me kuke alaina ko kuma ƙarya kuke ba?" A'a, Jibrilu ne ya zo ya ce min ga mala'iku can, Allah yana alfahari da ku, yana ce mala'iku su zo su gan ku yanda kuke yin zikirin Allah. Kaga duk wannan ba abu ne wadda kuma malamai duk sun amsa fatawoyi akan. Misali, al-Imamu Suyuti a cikin Alhawi lil Fatawi yayi wata risala ta musamman akan hukuncin bayyana murya ana yin zikiri, yayi risala na musamman akai. Ga al-Imamu Nawawi a Riyadu Salihin, babi ma guda wanda ga shi manzan Allah har yake kawo ire-iren waɗannan hadisin na Imamu Muslim da manzan Allah yake ce ko sama da haka ma ne, yana ce ba daidai ba ne in da su buɗe zikirin da su ɗaga muryansu su fara karanta Ƙur'ani, bayan sun idar su rufe da al-ijtima'u.
Afdalil qurban da yake sa da mutum da Allah ta'ala. Ji, sauraro, mutum ya zauna yana sama, yana sauraron ana rera zikiri har ya shiga cikin tahayyiji, irin yadda za ka ga an zauna wani yana rerawa yana yin wato kaga ya shiga cikin wani yanayi na jazba ko shiga damuwa. Ya ce wannan in jazba ne ya samu mutum, ya ce wannan ba za a zargi mutum ba. Kamar yadda a cikin tabi'ai akwai waɗanda suke shiga cikin wannan yanayin idan ana zikirin Allah, kaga mutum ya suma, ko kaga mutum ya fita cikin hayyacinsa, ko kaga mutum yana shiga wani yanayi na jazba. Bashi sauƙi, ku sauƙaƙa wa mutane. Shi yasa a baya muka kakkaranta a babu ma ja a fi siyami rasulillahi, yanda manzon Allah yake yin azuminsa, har a wani hadisi yake ce fiyayyen azumi shine azumin Dawudu alaihi salam, yau yayi gobe ya sha ruwa. A'a, qiyamul lailin manzon Allah, wani lokaci da ka ga manzon Allah zai kwanta yayi bacci, wani lokaci zai yi qiyamul lail, sabila da babu tashdid, babu tsanani a cikin addinin musulunci. Gaba ɗaya addinin musulunci sauƙi ne. Don haka a komai da ka samu sauƙi a cikin addini. Abdi an Yahya ibn Ja'ad an Ummi Hani qalat kuntu asma'u qira'ata an-nabi wa ana ala arish. Ibn Ja'ad haɗu da junansu sai su ce kai ya kamata mu bari kar mu ab ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na daga laifi da kuma abin da zai zo a gaba. Qala ya ce fa qara'a wa rajja'a, manzon Allah sai ya wahala. Kowane daɗi yakan zo ne bayan mutum ya sha wahala, ya sha fama. Ba wani daɗin, duk daɗin da kaga ya zo maka lokaci guda baka sha wahala ba, to zai iya ƙwace maka lokaci guda. Amma duk daɗin da sai da ka bi step step na rayuwa ka je ka cimma wannan nasaran da wannan daɗin, to da wahala wannan daɗin ya ƙare. Kai sai 'ya'ya da jikoki sun gaji wannan daɗin, sun gaji. In da ka saka shi a ciki sai ka ga dai da farko tana da kyan gani, amma daga ƙarshe sai ka ganta khawiyatun ala urushiha, sai ka ga abin ya zama babu kuma, sabida wato bai iya abin ba. Amma wanda ya zo ya fara da jari ɗan kaɗan ya gina ya gina har abin ya girma, to za ka ga abin ya ci gaba da ɗaurewa ya wallahi in Allah su zo su samu wanda yake jayayya da Annabi Ibrahim, yana ce ma Annabi Ibrahim ni ina rayarwa taurin kai da jefa Annabi Ibrahim a wuta. Shi yake yanka 'ya'ya maza ya raya 'ya'ya mata. Shi ne wanda ya ce zai je ya yi yaƙi da Allah, sai da aka gina masa tubali ya je sararin sama. Allah duk ya bar shi bai masa a'a dai turo mala'iku ne da tsawa, a'a zai wani bala'i ne dai same shi, a'a kana jiran ka ga in Allah dai kama shi wani irin kamun Allah dai masa, sai Allah duk ba wannan ba, sauro sauro dai da sauro Allah ya halaka shi gaba ɗaya. Ka gama taurin kanka da abu kaɗan wanda bai kai ya kawo ba, wanda ake ganin sa bai kai ba, da shi Allah Ubangiji zai gama da sauro. Allah ya jarabe shi da sauro, sauro ya shiga kunnensa, bayan ya shiga kunnensa ya shiga cikin wato ƙoƙuwan kansa, sai ya tashi yana ruri a cikin kan, in kan yana sauran yana masa ruri a cikin kan, ba zai samu nutsuwa ba sai an yi ta dukan kansa da takalmi, an yi ta dukan, kaga wani kaskanci, sai an yi ta dukan kansa, an yi ta dukan kansa, sai kuma daga ƙarshe ya samu ya ɗan faɗa ya huta. Daga ƙarshe dai a jeji, saboda ta yi sa ta zo mai shayar da 'ya'yanta ta shayar da shi ya girma. Wasu suka ce shi yasa ake ce mishi Namrud, Ma'ana zu namir, damusa ne ta shayar da shi. Ya girma ya zama ɗan fashi da makami, yana yanke hanya. Haka da ya zo cikin Isra'iliyat, har ya zo ya yaƙi babansa Kan'an, ya kashe babansa, ya zamo shi ne sarki wanda ya mulki duniya a wannan lokacin. Ya zo ya kafa mamlakansa, ya yi ɗagawa mafi muni a doron ƙasa. Saboda haka gobe tana da saurin zuwa. Duk abin da mutum zai yi na makirci da zalunci, to ya yi shi iya ƙwaryan da zai iya sha. Kar ka yi abin da cikinka ba zai iya ɗauka ba. Allah ya ba mu sa'a. To nan to ɗimauta suke yi su fita a cikin hayyacinsu. Mun manta da kisan Bilal ibn Rabah. Bilal ya ce ni dai baran zauna ba, baran kuma ci gaba da yada addinin Allah, dan tafi na yi jihadi na yada addinin Allah. Su Sayyidina Abubakar suka yi ya zauna, ya ce wallahi ba zai zauna ba, zai tafi. Ya tafi, sai da ya yi shekaru, sai ya yi mafarkin manzan Allah. Annabi yana ce ma hazihil jafwatu ya Bilal, me ya faru ne ya kai Bilal, ka nisance mu da yawa, ina ka shiga? Kaman a ce ina ka shiga, ma hazihil jafwa ya Bilal, wannan wani irin nisantan mu kai ya kai Bilal. Sai Bilal ya shiga cikin damuwa, sai ya ɗaura kayansa sai Madina. Ya zo a Madina yana cikin ɗemuwa da neman ya je kawai raudan manzan Allah. A ko'ina ba, bai je gidan Amirul Mu'minina ba, bai kula kowa ba, kawai sai santa ya je jikin kabarin Annabi ya faɗi, yana kuka, yana birgima. Ku duba fa ku gani fa, da ya zo bai je masallaci ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Wanda baya neman albarkan Annabi kai ka nema, wanda baya roƙan Annabi kai ka roƙa, wanda baya tawassuli da Annabi kai kai tawassuli da manzan Allah. Ka faɗa wa manzan Allah abinda wani balaraban ƙauye ya faɗa masa, ya ce wa laisa lana illa ilaika firaruna wa aina firarun nasi illa ila rusuli. Ka ce ba za ka iya zuwa ya shafi ba ne. Saboda haka duk wanda suke su'ul adabi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wani su'ul adabin idan ka ji an yi sai ka ji kaman a ɗauki ranka ka mutu ka bar duniya. Wani su'ul adabin in an yi wa manzan Allah sai ka ji kaman wani irin hali za ka shiga sabila da munin abin da aka jingina shi ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sabida wani abin da aka ji rai ba zai iya ɗauka ba, rai ba zai iya jurewa a kai ba, saboda girman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce haka. Yau a ce maka wani saboda su'ul adabi ga manzan Allah ya rasa a yanda zai yi su'ul adabi ga manzan Allah, sai a nasaban manzan Allah, sai a danganan manzan Allah, sai a tsotson manzan Allah, sai a mahaifan da su suka kyankyashe manzan Allah. Kaga fitina ya kai fitina. Wallahi wani abin idan mutum ya ji sai ya ce dama ya mutu ma a wannan ƙasan da muke cin albarkan manzan Allah. Amma ana faɗa wa manzan Allah mummunan magana, wanda wannan magana da ake dangana wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama girmanta ya fi shirka ma. Idan bai fi shirka ba to shi yake bin shirka. A ce iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai kawai a dangana. Akwai wani kissa da zai baku mamaki. Ni ran da na fara karanta wannan kissan sai da na yi kuka. Kissan Darratu bintu Abi Lahab, ‘yar Abu Lahab ce. Babanta shine Abu Lahab wanda Allah ya saukar da mahaifiyarta ita ce Ummu Jamila, wanda Allah ya ce wamra'atuhu hammalatal hatab. Allah ya faɗe ta a Alƙur'ani, fi jidiha hablum min masad. Tana da ‘yan uwa manya-manyan kafirai da Utba da Utaiba.
Mijinta ma babban kafiri ne, shine Alharisu bin Amir, wanda an kashe shi ne a Badar. Amma daga ƙarshe sai ta zo ta musulunta, ta yi imani, ta shiga cikin musulunci, ta yi hijira, ta koma Madina. Bayan ta yi hijira, sai wani abu ya taso tsakaninta da mata wani lokaci, sai kawai ake mata gori, ake ce ke wani musuluncin kin ma wanda babanki a Alkur'ani aka saukar da sura guda tana bayaninsa, mahaifiyanki aka saukar da ayoyi suna bayaninta. Hankalinta ya tashi, tana kuka, ta zo gurin manzon Allah, ta ce suna cin mutunci na. Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito a fusace bayan an yi sallan azahar, ya hau kan mimbari. Manzon Allah ya ce masahabbansa, ku faɗa mun wane ne ni? Suka ce kai ne Muhammadun Rasulullah. Annabi ya ce ba wannan na tambaye ku ba, ku faɗa mun waye ni? Suka ce kai ne Muhammadu ibn Abdullah. Ya ce ba wannan ba. Annabi sai da ya ƙirga nasabansa har zuwa kan Adnan. Sannan manzon Allah ya ce ma balu aqwamin yu'zunani fi zawi nasabi wa rahimi, me ya samu mutane suke cutar da ni akan nasabana da kuma dangina? Me ya same ku kuke cutar da ni akan nasabana? Abu Jahal ne sura guda yana da nasabansa. Annabi ya ce ala man azani faqad azallaha, ku sani duk wanda ya cuce ni ya cuce Allah, kuma wanda ya cutar da Allah bai da makoma idan ba wuta ba. Yau idan manzon Allah zai ce an zagi Abu Lahab da matarsa, ya ce an cutar da shi cikin nasabansa, ina ga tsinannen da zai zo ya aibata mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai mahaifan manzon Allah wal iyazu billah, ya ce kaza ne. Babu kuma hadisin da ya kawo wannan, babu ayan da ya kawo wannan. Wanda fa suke ƙoƙarin su yi istidlali da wannan hadisi na Muslim din fa, su suke jawowa ake zagin Imamu Muslim din ma, wasu su fita a hayyaci su zagi Imamu Muslim din. Irin abubuwan da aka samu wasu suna ƙaryata hadisan ma su ce duk ƙarya ne, ba wani abu ba, wannan naza'an ne yake ɗiban wasu. Saboda haka mu mai da hankalinmu akan haƙƙin manzon Allah. Na sha faɗa na ce yau idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mahaifansa suna da makoman da ba aljanna ba, ba da mu ji tausayin manzan Allah cikin halin da zai shiga ba in aka ce iyayensa ba 'yan aljanna ba ne. Kai idan iyayenka suka mutu akan kafirci, zuciyanka wani irin banza, ana faɗan halinsa da aka ji baƙin ciki a ranka, ba ka san a faɗa. Annabi zai ce ya atikum Ikramatu musliman fala tasubbu abahu. Ikrama dan Abu Jahal idan ya zo nan kar ku zagi babansa. Saboda mene? Saboda zagin mahaifin Abu Ikrama zai cutar da Ikrama, zai ji bakin ciki a ransa. To ina ga zagin mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko abin da ake faɗan haka ne, to faɗa wa manzon Allah ba cutar da manzon Allah ba ne, ballantana ƙarya ne, sharri ne, makirci ne. In dai mahaifan manzan Allah ɗan wuta ne, to kowa ma ɗan wuta ne, babu ɗan aljanna, babu ɗan aljanna. Allah ba dai saka kowa a aljanna ba in dai mahaifan manzan Allah ba za su shiga aljanna ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsara imanin mu. Wannan musiba, duk wanda ya faɗa ma iyayen annabi haka ya zagi annabi ne, kuma hukuncin wanda ya zagi annabi shine hukuncin da yake kansa. Duk wanda ya ce iyayen annabi yan wuta ne, to hukuncin wanda ya zagi annabi shine hukuncin da yake kansa. Hukuncinsa shine jininsa ya halatta. Idan muka duba a Shifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, za mu je mu tabbatar da hukuncin wanda yake sakin baki akan manzan Allah. Saboda haka Allah Ubangiji ya kiyaye mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Da mu tashi a hadisi na 305. Haddasana Qutaybah ibn Sa'id sana Nuhu ibn Qais an Qatada qala ما بعث الله نبيا إلا حسن الوجه حسن الصوت وكان نبيكم حسن الوجه حسن الصوت وكان لا يرجع. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya kara mana san manzon Allah, Allah ya saka mu cikin ceton manzon Allah. اللهم كما آمنا به ولم نره فلا تحرمنا اللهم رؤيته وأمتنا على سنته وارزقنا اتباعه يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.